Yadda kowane mutum yake ɗauke da gangar jiki da ruhi, ruhin shi shine ke iya motsa gangar jikin shi ta yi mashi aiki. Haka kowace al'umma take da nata ruhi, ruhin da ke motsa gangar jikinta ta yi aiki. Yadda iska yake kaɗawa ya game kowane lungu da saƙo na ƙasashe da a waɗannan al'ummun ke zama, haka shi ma wannan ruhin na kowace al'umma yake bin kowane lungu da saƙo na rayuwar wannan al'umma domin ya kawwana ta. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yaƙi uku a cikin ɗaya. Yau za mu yi nazari ne dangane da ruhin al'ummar Jamhuriyar Musulunci ta Iran a matsayinta na al'umma. Wannan ruhi da muke magana na kowace al'umma, to yana bayyana a cikin rayuwar kowace al'umma ta zamantakewa, siyasa, tsaro, tattalin arziki, kasuwa, tarbiyya, karantarwa, ilimi da kuma abin da ya shafi halayya, mahanga, tunani da kuma suluki, wato hanyar da al'umma ta zaɓi ta yi rayuwa. Kowace al'umma da nata ruhi. Wata al'ummar za ka ga ruhin ta alamin shi, inda za a mai suna za a ce tana da ruhin tsoro ne, matsoraciyar al'umma ce. Wata al'umma za ka ga ruhin ta kuma da za a mashi suna ruhin ninanci, za a ce al'umma ce da ninanci ya yi mata tasiri. Wata al'ummar kwaɗayi shine ruhinta, shine motives ɗinta, habits ɗinta kenan. Wata al'umma kuma za ka ga sha'awa, za ka ga an shaide su da tsananin sha'awa da kuma abin da ya shafi son bayyanar da ita sha'awa ɗin. Wata al'umma za ka ga son danniya da nuna fifiko da fin ƙarfi da mugunta shine ruhinta. Wata al'umma tsafta, wata al'umma akasin tsafta, wato datti. Wata al'umma ɗagawa, wata al'umma za ka ganta haƙuri da juriya shine ruhinta. Wata al'umma za ka ga tana da ruhin nuna soyayya da walwala ga duk wani nata da ma wanda ba nata ba. Misali irin Larabawa haka da aka san su da ƙoƙarin nuna soyayya. Su al'umma ne masu saurin bayyanar da wujdani. Za ka ga shi cikin adabinsu, cikin mu'amalarsu, cikin kasuwancinsu, ko ina sai ga alamin so da ƙi ya bayyana ƙarara a cikin tafiyarsu. Wata al'umma kuma suna da inƙibadi, wato rashin yadda da waninsu da kuma saurin nuna ƙiyayya. Kamar yanzu misali al'ummar Japan, kai tsaye za ka ga hatta gaisawa ba su son su haɗa hannu da mutane, da inƙibadi, rashin yadda, saurin rashin yadda shi zai shige su. Wasu al'umma kuma za ka tarar da cewa san Allah da manzan Allah ne ruhin da ke motsa su. To daidai yadda ruhin al'umma yake shine daidai yadda aikin ta zai kasance. Idan mugunyar al'umma ce ruhin ta mugun ruhi take da shi, to kullum mummunan aiki za ta dinga yi. Idan al'umma da ke son fifiko da fin ƙarfi da kaka gida shine ruhin ta, to kullum aikin da za su dinga yi kenan a cikin al'ummar su da ma al'ummar da ba su ba. Qul kullun ya'malu ala shakilatihi. To idan ruhin al'umma ya zamo cewa soyayya Allah ce take mata jagoranci, to ba za a taɓa raba ta da wasu siffofi ba kamar haka: siffar izza da rashin kaskantar da kai ga duk wani wanda yake mutakabbiri, ga duk wani wanda yake jabberi, za su nuna mashi izza. Siffar jin kai ga raunana, siffar taimakon raunana, siffar jarunta, siffar yaƙar zalunci da danniya, siffar ƙoƙarin kawo gyara. Saboda me? Kowace ƙwarya dama za ta yi feshi ne da abin da ke cikinta. Wata ta yi feshin turare mai ƙanshi, wata ta yi feshin wani abu mai ɗoyi da wari. To idan ko mutum ya sifantu da soyayyar Allah, dole sifofin Allah subhanahu wata'ala su yi mashi tasiri a cikin sulukin shi. To haka al'ummu. To yanzu mu kalli wannan ayar da ta zo a cikin Alƙur'ani tare da ɗora ta akan wannan muƙaddima da muka yi. Suratul Ma'ida aya ta 54, Allah na cewa: A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ya ayyuhallazina amanu, ya kuna ku imani, man yartadda minkum an dinihi, duk wanda yayi ridda daga addinin shi a cikin ku ko kuma yayi baya baya, to fa sawfa yati Allahu bi qaumin, da sanu Allah zai zo da wasu mutane, yuhibbuhum, waɗanda yake so, wa yuhibbunahu, su ma suna son shi. A lura da ibarar bi qaumin, wato al'umma, al'umma. Allah zai zo da wasu mutane, al'umma, society. Azillatin alal mu'minina, masu kaskantar da kansu ga mu'minai, wato za su in suka haɗu da ƴan uwansu mu'minai kullum burin su su musu hidima. A izzatin alal kafirina, masu nuna izza da buwaya ga kafirai. Yujahiduna fi sabilillah, a kullum ƙoƙarin su ganin sun kawo gyara a cikin tafarkin Allah, kuma wala yakhafuna lawmata la'imin, jarumai ne.
Ba sa tsoron zargin mai zargi akan abin da suka yi imani. Sai Allah ke cewa to samun al'ummar da take son Allah, ya zama soyayya Allah ke motsa ta, to wannan falala ce ta Allah da Allah ke ba da ita ga wanda ya so. Allah mai yalwa ne kuma masani. Malaman tafsiri a zamuna daban-daban an yi ta ƙoƙarin fassara wannan aya. Wasu su ce waɗanda suka yi yaƙin ridda ne bayan wafatin annabin rahama, wasu ce ahalu Yemen kamar yadda hadisai suka zo, wasu ce mutanen Farisa. To alhamdulillahi, da yake shi Alƙur'ani a kowane zamani ɗanye ne, a kowane zamani daidai yake da shi, mu aje bahasin ruwaya dangane da ita wannan ayar, mu kalli waƙi'i da kuma dilala da ƙarfin dilala da ke cikin wannan aya. Ita kankin kanta ayar tana iya wadatuwa da kanta, ta fitar da kanta kuma ta yi bayanin kanta ba tare da buƙatar waninta ya taimake ta ba. Misali, babu abin da bai bayyana ba a cikin wannan aya. Idan al'ummar da ruhin ta soyayya Allah ne, in muka kalli ayar za mu ga kenan zai zamo tana kaskantar da kai ga raunana muminai kenan, tana nuna iza ga kafirai. To ashe kishiyar wannan al'ummar wadda ruhinta yana hannun shaidan, ruhinta soyayya ce ta kula da shaidan da shaidanu, ita kuma za mu same ta tana izza ne ga muminai, kuma tana kaskantar da kanta ga kafirai waɗanda suka fita. Saboda me? A daidai wannan lokacin ita al'ummar kullum damuwarta shine menene za mu samu na amfani zuwa ga kanmu, ba mai Allah ke so ba. To al'umma da ta kasance haka, dole kullum a same ta tana aikata ɓanna, tana fariya, tana danniya, tana da yawaita fasikanci a cikinta, tana da gafala da shagala daga aikata kirki, tana da kasala da ko in kula ga tunanin menene makomarta ta ƙwarai, saboda ruhin ta shaiɗana ne ba soyayyar Allah ba. Kullum zai zamo ƙoƙarin su da hankoron su shine bauta ma son rai da son kai. Idan muka dibi al'ummar yammacin duniya, ƙarara za mu ga waɗannan sifofin sun bayyana gare su. Idan muka dibi haramtacciyar ƙasar Isra'ila, ƙarara za mu ga wannan sifofin sun bayyana gare su. Idan muka dibi shugabannin ƙasashen Larabawan GCC, in ma mun fita batun kila mu dawo cikin musulunci, saboda Allah tana magana a cikin musulunci ne, za mu ga ƙarara waɗannan sifofin sun bayyana gare su. Suna tsananin nuna tsana da kyara ga ranar da ake dannewa, kamar yanzu al'ummar Falastinu da al'ummar Yemen, amma suna tsananin ƙasƙantar da kai da walakantar da kai a gaban kafirai, kamar yadda suke nuna ma Isra'ila da Amurka da sauran ƙasashen Turai, kai ka ce barori da masu gida. Maganar jihadi fi sabilillahi ba ta tashi ba, babu ta a hannunsu, saboda ba hanyar suka bi ba. To wannan ƙarara shine babban bambancin da ke tsakanin Jamhuriyar Musulunci ta Iran haɗe da Falasɗinawa, musamman tafiyar Hamas da Jihadul Islami a cikin Falasɗinu, da Hezbollahi da Yemen da Hashadu Sha'abi na Iraki, da ma tafiyar hukumar Afghanistan ta yanzu. Saboda ita wannan ayar ba aya ce da ke maganar wani ɓangare ko wata firƙa ba, hujjojinta na gama gari ne. To idan muka kalli waɗannan, za mu ga sun sifantu sosai a wannan zamanin da sifofin da wannan ayar ta zo da su, waɗanda suna nuna tausayi ga raunana, suna nuna tirjiya ga kafirai, ba sa tsoron zargin mai zargi. A kullum hankoransu shine jihadi domin Allah, domin ɗaukaka hanyar Allah. To dole ne in waɗannan sifofin sun tattara gare su, dole la mahalata mu ɗan fara musu waɗancan sifar ta farko da ayat ta buɗe da ita, shine yuhibbuhumullahu. In dai sun cika sifofin baya, dole dama su ne za a samu yuhibbuhumullahu. Dibi wannan ibara, ba a ce aya bata fara da cewa Allah na son su ba, domin Allah ya gwarzantar da su, ya kuma daɗaɗar da aikin da suka yi da ya jawo musu soyayya. Sai aka fara nuna yuhibbuhumullahu domin zuciyarsu su samu sukuni da natsuwa. Sannan aka ce to wa yuhibbunahu, suna son shi. Me yasa ya zama suna son shi? Sai aka lissafa wasu ayyuka da suke yi da ke nuna alamar soyayya, wanda yanzu kai tsaye za mu iya ɗabbaka su a Jamhuriyar Musulunci ta Iran, za mu iya kuma ɗabbaka kishiyarsu a ƙasashen Larabawa da kuma ƙasashen musulunci da suka lalace suka bi tsarin shaidana, kamar irin al'ummar Najeriya. Yadda Allah subhanahu wata'ala ya tsara kuma ya ƙawata taurarin da ke sama, kamar yadda Alƙur'ani ya faɗa, zayyana sama a duniya bi zinatil kawakibi, kuma ya zama duka duniyoyin suna tafiya bisa wani tsari mafi kyau. To haka Allah subhanahu wata'ala yake tsara rayuwa da suluki da tunanin duk al'ummar da ruhinta Ta yadda ya zama son Allah ne. Allah zai zama ya tsara musu hukuma mai kyau mai tsari, rayuwa mai kyau mai tsari, ɗabi'u masu kyau masu tsari, tunani mai kyau mai tsari, gidajensu da tsari, kasuwarsu da tsari, suturarsu da tsari, abincinsu da tsari, kallonsu da tsari, yarensu da tsari, komi nasu zai zama da tsari. Me yasa? Saboda suna da markazi guda ne, center ɗaya suke an so madadi. Al'ummar ta da kuma shaidana ya zama shine jagoranta, to daidai yawan shaidana ta, daidai yawan sentocinta da take amsa umarni. Sai ya zamo komi nasu a tarwatse, a yamutse, a watse, daidai mustawar da suka miƙa ma shaidana da shaidanu ragamarsu da ruhinsu, daidai da za su zama a tarwatse, a watse, a lalace. Wannan kai tsaye za mu iya ganin shi ƙarara in mun dibi tsarin da Jamhuriyar Musulunci ta Iran take tafiya da shi, da tsarin da ƙasashen musulmin da suka yarda su zauna cikin ƙasƙanci, aka dankara musu wani tsari wanda ba na Allah ba, suke tafiya a kai. Idan ka ga al'umma a yamutse da dukkan janibobinta, to tabbas ruhinta ba soyayya Allah ba ne, ba soyayya manzon Allah ba ne, wani abu ne na daban. In dai soyayya Allah ne, to dole Allah zai mata tsari, kuma za a gansu cikin tsari. To sai Alqur'ani ya zana muna wata zuciya ta daban. Alqur'ani ya zana muna zuciyar wata al'umma wadda ba tsoro ko kwaɗayi ko son kai ko ƙabilanci ko ninanci shine abun da ke motsa ta ba. Abun da ke motsa ta guda ne, soyayya Allah. Duk inda kuma ta ga soyayya Allah, to za ta kai hannunta. Dan Allah ya zama cibiyar ruhin al'umma, to komai zai fara komawa a matsayinsa ne na asali. Sai zama al'umma ba a tarwatsa take ba. Mutum me muke so ba shi suke ba, batun wani amfani za mu samu ba shi suke ba. Don haka za a iya fin su dukiya, za a iya fin su tara tarkace na duniya, amma ba za a fi su sukuni da natsuwa ba a rayuwa. Wannan wajibi su fi kowa. Saboda me? Wanda ya dogara da shaidana zai zama bai da wani haddi da zai hana shi cimma manufofin shi na zahiri, zai iya kowace hanya yayi kuɗi. Amma wanda yake soyayya Allah face jagoranta shi, zai zama yana da huɗu din da zai bi, amma kuma ba za a fi shi morar rayuwa da jin daɗin zamantakewa a rayuwa ba. Zai fi kowa natsuwa. Don haka Allah ya sifanta su da suna azillatan alal mu'minina. Ba ana nufin wai suna walakanta da kansu ba ne, a'a, ana nufin ko suna da girma, ko suna da power, ko suna da ɗaukaka, ko suna da buwaya, in suka ga ɗan uwansu mumini za su ji da shi da su duk ɗai. Kamar irin yadda Iran ke kallon al'ummar Falastinu, kamar irin yadda Iran ke kallon Yamanawa, kamar yadda Iran ta kalli al'ummar Bosnia a lokacin da ake musu kisan ƙare dangi a 90s. Zai zamo daga wannan lokacin zaka ga al'ummar ta zamo rayuwarta da tafiyarta ta yi sauƙi, asirinsu zai zama a rufe, kuma izzarsu da buwayarsu za ta bayyana a cikin al'umma. Sai ya zama duk wani shaiɗani, duk wani jabberi, duk wani azzalumi, duk wani fasiki da ya ce zai yi karo da su, to komai ƙarfin da ya kwaso ya zo zai yi karo da su, shine zai durƙusa a gabansu. Kamar yadda yanzu ƙarara ga mun ga mahaukacin kare da shi da mai gidan shi Netanyahu sun durƙusa a gaban izza da buwaya ta Jamhuriyar Musulunci ta Iran, ba domin suna so ba, sai domin akwai wani ƙarfi da ke bayan Jamhuriyar Musulunci ta Iran wanda ya fi ƙarfin shaiɗan da shaiɗanu da ya dake su suka rushe. Yanzu suka koma suna tunanin wace kuma hanya ta shaiɗana za a bullo ma Iran domin a zo a sake mamayarta. To ko za su yi muhawala so dubu bayan dubu bayan dubu, a kullum su za su zauna, su za su dawo a kaskance, a walakance, kuma bayyana ƙarfin Iran zai ci gaba da bayyana. Saboda me? Saboda ita Iran al'umma ce da soyayya Allah shine ruhinta. Allah ya tabbatar da ruhin mu ma wannan al'ummar raunana, Allah ya tabbatar da shi akan soyayya Allah, ya tashi daga tafarkin biyayya ga shaiɗan da shaiɗanu. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.